Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Ibrahim Sinana naku ya sake dawowa. Kai, la ilaha illallah. Wa iyazu billahi. Ana wata ga wata. Yanzu dan Allah, dan Annabi. Ni maganganun da Rarara ya yi, ni ban gane abin da yake nufi ba. Da ya yi magana akan Davido. Duk maganganun, na saurari wani bidiyo da Rarara ya yi gaba ɗaya, inda mu 'yan Hausa fim ba son zuciya ba ne ya cika mana zuciya, kamata ya mu shiga ɗaki mai kuka, domin ka san sisi kwandem. To wallahi maganganun Rarara ya wa 'yan fim sisi kwandem. Davido ya je show, ya targeting ɗin, ya nuna alhininsa irin cin mutuncin da aka yi a Oyo, aka kwashi ƙananan yara 'yan pre-nursery aka yi garkuwa da su. Ya fito yana gaya wa duniya. Kai kuma Rarara, Baban Khalifa, ka fito kana cewa wannan abin da ya yi kuskure ne. Jalallahi wa inna ilaihi raji'un. Da ire-ire irin su Davido masu, da ire-iren mu masu tunani irin su na Davido, domin irin tunanin Davido ne da mu. Ka ce mana dabbanci. Menene dabbancin da aka yi? Ka ce ya je yana tona Najeriya asiri. To Najeriya, astaghfirullah, har tana da asirin da wani za a ɓoye yanzu kuma? Uwar da ta koro ɗanta daga gidanta, ta watso shi waje, ta kulle ƙofa, ta ƙi bari ya shiga, duk wani wanda zai zo shigewa sai ya gan shi a hanya, ba ci ba sha ba wanka, su ake cewa wai an tona asiri. Abinda ku ya kamata ku fara yin wannan abin kafin Davido ya yi, tun kafin a zo kan na Oyo ya kamata ku fito ku yi irin wannan challenge ɗin. Sannan wata magana da ka yi wacce take kwata-kwata ma babu hankali da tunani a kanta, ka ce wai abin da ya kai ku Abuja, ka je ku tambaya, ana ta magana insecurity, insecurity. Ta yaya mutum zai fito ya yi magana ba tare da ya gane bakin zaren ba inda abin da yake? Okay, gwamnatin nan, wa'annan mutanen su zaka tambaya me Najeriya take faruwa? A'a, ko ku wanda ake ciwo mutunci zaka fara jin kukansu kafin ka fara tambayar wa'ancan? A da Allah dan Annabi, dan Allah ina baka shawara, Baban Khalifa, ka canja kalamanka. Don wannan kalaman naka, na rantse da Allah, na rantse babu ba ka fara ba san zuciya. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi babu ilimi a cikin su. Ka ce ka je ka tambayi gwamnati irin magana ta insecurity akan Najeriya dan su, okay, shikenan. Yanzu what you trying to teach us, abin da kake so ka koya mana, mai shiru, duk barnar da ake sai mu ja bakin mu mai shiru, sai abin da gwamnati ta fito ta faɗa, ko an sace ka ko an yi ko uwar me aka yi ma, kawai kai shiru, sai gwamnati ta fito ta ba da cigiya ka, sannan sai a yadda. Wa'annan maha'incan, to wanda irin asiri aka tura a Najeriya? Ƙasar da minista guda ya je yoyo hayar jirgi da sunan ya sayo wa ƙasar jirgi, yoyo haya, kuɗin da ya kashe a saboda daƙiƙanci irin na wannan mutanen namu, kuɗin da ya kashe ya isa ya sayi jirgin, yayo hayarsa. Daga baya kuma aka gane haya yayo, shine ake cewa an tona Najeriya asiri. Ƙasar da an fi shekara nawa duk duniya kowa ta san cewa Najeriya bandit ya dame ta, duk ba a ga tonan asiri ba sai abin da Davido ya fito ya faɗa. Me abin da Davido ya fito ya yi saboda ya nuna alhininsa akan 'ya'yan talakawa? Let me tell you one thing, Baban Halifa, wannan abin fa da Davido ya yi fa tun fil azal kai ya kamata ka fara yin sa. Domin kai kake da murya a cikin gwamnatin da take ci. Kai kake da maganar da za a saurare ka. Davido, oh my God, oh my God. Billahi allazi la ilaha illa huwa. In yan Hausa fim muna da tunani, yan Kannywood, wannan magana da wannan bawan Allah ya iya wuka ya daba mana a ciki. Shikenan, mun sake dawowa, shigo ka zauna. Mun sake dawowa baya wallahi, su back to square zero.
Ni wallahi tun da nake sauraro baka taɓa sauka daga shoulder 100% ma irin wannan magana da kai. Wai Davido ya tona, wai yana haɗa kai da yanta ya tona wa ƙasa. Ikon Allah. Najeriya ce aka tona asiri? Uwar da ba ta iya kula da ɗanta, uwar da ba ta iya ci da ɗanta, uwar da ta koro ɗanta daga gida, ta koro shi kan titi yana gararan ba. Da kare da doki da biri kowa ya gan shi, ya tsunkune shi nan, ya tsunkune shi nan. Shine ake cewa an tona mata asiri? A baban Khalifa, wannan dai son zuciya kai kawai, yanzu ne da ma ka fitowa ka kare, kawai kana kare interest ɗinka ne. Amma wannan magana, billahi lazi la ilaha illa huwa, wallahi wallahi ba ta sauraro bace. Wannan magana, magana ta gaskiya, billahi lazi la ilaha illa huwa, ka janye ta. Dan anan za ka dinga jin challenge na rashin hankali, domin wannan kwata-kwata maganganun nan naka babu ilimi a ciki. Hawa Rarara, hawa da Allah dan Annabi. Har ka dubi mutane wai ka ce ire-iren mu masu irin tunani irin na Davido dabbanci ne wannan. Wani irin, to yanzu kai me kake so ka isan mana? Kana so ka ba mu shawara in an yi barna ko an yi wata abu kan mu fito mu ne mai magana mai shiru sai abin da gwamnati ta zo ta ce. Gwamnatin da ba za ta iya kare ka ba, kai shiru sai abin da ta fito ta ce. Malam, wannan insult ne ma akan Hausa Film wallahi. Wannan zagi ne ma akai. Wannan Hausa Film mun daɗa zama sisi condemn. Dan kuɗin da ake bamu na wajen harkar fim wanda bai kai ya kawo ba, 'yar 10,000, yanzu za mu sake dawowa baya domin bai zai fi, to yanzu 'yar 10,000 da ake bamu yanzu za mu koma 2,000 saboda an san ma ba mu da aji, ma ba mu da ilimi. Yanzu za mu dawo kai, billahi yanzu ma za mu fara yin fim ma ana in ka gama a zagi kutumar uban a ce tafi gida. An sallame ka, ai daga ka akai, ka bari sai abin da aka samu za a baka. Saboda an san cewa kawai ba mu ma da tunani, ba mu ma san inda yake mana ciwo ba ma, ba mu ma da hankali, ban ma san ya kamata ba. Yanzu duk musulmi ko ɗan arewa da ya fito ya zagi Davido, ai bai san wala ba da imani. In dai har za a zagi Davido, iri irin su Davido masu ra'ayi irin na su Davido, to billahi allazi la ilaha illa huwa babu imani. Kuma kai kirarin kai musulmi ne. Mutum ya je duniya yana gaya wa duniya ga kukan mu da muke fama da shi a na ƙasar mu Najeriya, a cewa ya je yana ɓata wa na, to me, to kai, o ni ban ma san me zan faɗa ba wallahi. Amma dai iya abun kunya da iya tunani na dai wallahi Kannywood wallahi mun gama barewa idan duniya. Billahi allazi la ilaha illa huwa babu wata kima. Yanzu wannan duk masu tunanin da muke zuwa, duk da dai ba wani kima ce da mu ba, daman ba wani daraja ce da mu ba, muke dan fina-finai ana ba mu yan 10,000 10, yanzu za mu koma 2,000 kuma a zage mu a kore mu. Za a ga san ma mu fim ɗin da muke yi ma ana ba ma na neman abinci bane. Ba ma na neman abinci bane, na wulaƙanta ne ma wallahi. In dai irin wannan kalaman za su fito daga fitacce sananne irin su Dauda Kahutu Rarara a ce yayi irin wannan kalaman, to billahi allazi la ilaha illa huwa is a great mistake. Habba da Allah, wannan ka shigo cikin mu kawai ka bata mana tafiya irin wannan, saboda Allah ya wadata ka, saboda Allah ya hore ma. Yanzu dan Allah dan Annabi, yanzu Malam Dauda Kahutu Rarara, what do you need in this world? Me kake buƙata? Allah ya baka, ya baka dukiya, ya baka, ka samu a jikin mutanen nan. Amma kuma a ce wai gaba ɗaya, a ce gaba ɗaya irin wannan maganganun, wai a ce gashi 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 yana fitowa daga bakinka, wanda in baka iya fitowa ka jajanta wa talaka ba, to bai kamata a ji muryarka a irin wannan kalaman ba. Yanzu duk duniya ta gama ganewa cewa kawai kai back off kake bayarwa ga 'yan siyasan Najeriya. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ko Benjamin Netanyahu, na daɗa maimaitawa, ko Benjamin Netanyahu bai ma zo Najeriya ba, amma a yanda yake samun labarin arewacin Najeriya, billahi allazi yana tausaya mata. Kai, da Benjamin Netanyahu da Donald Trump, ka san su ne dai marasa imani yanzu a duniya. To wallahi suna tausaya arewacin Najeriya irin halin da muka shiga ciki. Ubangiji Allah ka sa mu gane, Allah ka ganar da mu, Allah ka ƙara mana soyayyar Annabi Muhammadu, Allah ka ban mu da ahlul baiti, Allah ka fidda mu kunya Najeriya, ka ba mu shugabanni na gari albarkacin Sayyidina Rasulullahi. Mai magana naku Ibrahim Sinana. Nagode.